Masu kallo da sauraro a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin nan naku mai farin jini, wato shirin Kowa Ya Ɗebo da Zafi Bakinsa. Shirin da yake zo muku daga nan gidan rediyon Garkuwa FM mita 95.5 a nan birnin Shehu. A cikin wannan shirin muna buɗe wato ƙofa ce don 'yan siyasa su shigo su tofa albarkacin bakin su akan tsabgar tasu ta siyasa, tare da lura da sashe na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya da ba kowane ɗan ƙasa dama na faɗin 'yancin albarkacin bakinsa, amma da togaciya ga cin zarafi ko cin fuskar wani ko wasu gungun jama'a ko kuma wata jam'iyya ƙarara ba. Sunana Nasir Ibrahim Jambuzu. Kamar yadda kuka gani kuma, a yau a cikin wannan shirin ina tare da wato ɗan siyasa a cikin wannan jihar tamu ta Sokoto, a arewacin Najeriya da ma ƙasa gabaki ɗaya, mataimaki na musamman akan sha'anin da ya shafi wato watsa labarai ga shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa, wanda kuma har wala yau magayakin garkuwan daular Usmaniya, tsohon mai ba wato gwamna ko kuma mataimaki na musamman ga gwamnatin jihar Sokoto da ta shuɗe a ƙarƙashin jam'iyyar PDP, Honorable Yusuf Dingyadi. Barka da shigowa, Honorable.
Assalamu alaikum masu kallo da masu saurare.
Barka dai. Kusan ba tare da ɓata lokaci ba, masu bibiyar kanun labarai a ƙasa gabaki ɗaya sun ga kwanan nan kun gabatar da wani taron manema labarai. A gurguje, me ya ƙunsa?
Taro ne wanda aka yi na ƙungiyoyi na haɗaka da suka shafi ƙungiyoyin dattawa masu neman ganin an samar da ci gaba, da kuma na matasa, da na ƙungiyoyin da ke kula da kare rajin haƙƙoƙin jama'a. A taƙaice, mun kwana 2 a taron a Kaduna, kuma aka ƙaddamar da shi jawabin bayan labarai, wato communique, wanda aka bani matsayin shugaba in karanta domin bayyana ra'ayin da aka yi na matakai shida ne ko bakwai da aka ɗauka. So wannan shine mun ne akan matsalar tsaro, kan matsalar rashin fahimta da ke ƙoƙarin kunno kai kuma tana ƙoƙarin yin tsamari tsakanin Najeriya da Jamhuriyar Nijar, da kuma yadda shugabanni dattawan Arewa waɗanda ya kamata su fito su kare martaba da darajar al'umma Arewa da ake ta yin kisa, ana walakantawa, ana cima wannan yanki mutunci, suka yi shiru, suka yi gum, suka kauce, da wasu abubuwan da suka shafi lamuran yau da kullum. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da muka tattauna. Kuma mun tattauna kan ba da gudunmawa ga wuraren masu gudun hijira, da kuma taimakon da muka saba yi a watan azumi akan ba wasu ƙungiyoyin da ke ba da tallafi, mu ma muna ba su.
Wato taro ne dai na manema labarai kan abubuwan da ke kaiwa da komo.
Eh, taro ne na farkon shekara, dan shekara
Abin da zan so in tambaye ka, ya ɗauki nauyi ne? Don mun ji kishin kishin.
To a duk kishin kishin da za a ji, wannan kuma ba sabon abu bane. Wanda saba da sata, tsintuwa ba ta yi masa, don haka ba wani sabon abu bane.
To amma ai akwai ƙara'in da kuma abubuwan da ka dan tabbatar da zargi. Mun ji kishin kishin.
Wato Malam Nasiru,
mai ba da shawara akan harkokin tsaro Nuhu Ribadu na ɗaya daga cikin wanda ya saka hannun jari.
Wallahi ni ban san da wannan ba, kuma ba shi ya nese a Malam Nuhu Ribadu ba, ko wani minista, ko wani shugaban ƙasa, ko wani babban ɗan siyasa. Ni wallahi na san cewar mun yi abu ne domin ganin mun samar da abubuwan da za mu ilmantar da jama'a, za mu yaƙi, domin dole ne a kyauta ma ɗan bazawara don ana son uwarsa. Kana son zaman lafiya a Arewa, dole ne ka tashi tsaye.
Wace ce bazawara a nan? Wane ne ɗanta?
Arewa dole a kyautata ma 'ya'yanta, ta gaya musu halin da ƙasarsu take ciki da halin da uwarsu take ciki domin su ba da shawara.
Ina ra'ayinku dangane da dambarwar da aka ta kitsawa tun ƙarshen shekarar da ta gabata dangane da ita Najeriya da kuma ƙasar Nijar makwabciya?
Mun yi tun a watan August, mun yi kuma a farkon lokacin da ita Nijar ɗin ta yi ta cikin ƙungiyar ECOWAS. Sannan kuma wannan taron da muka yi, abinda muka lura shine wasu malamai da ko ba sun ciwon kansu ba, ko ba su da wani tunani akan kishin ƙasa da lamarin da ya shafi ƙasa, suna mai ma juna martani, wasu daga Nijar, wasu daga Najeriya. Kaga malami ya takkake a social media, a TikTok ko a Facebook, yana zage-zage, yana cin zarafi, yana cin mutunci akan shugaban Najeriya ko akan shugaban Nijar. Shi kuma na Najeriya yana yi akan shugaban Nijar, ko kuma yana nuna goyon baya ne da cin mutuncin da ake wa shugaban Najeriya, saboda bai fahimta ba. Abin da ya kamata mu fahimta cewar kishin ƙasa Yana daga cikin imani. Duk yadda muke da kyakkyawan dangantaka da zamantakewa ta ƙwarai tsakaninmu da Nijar, babu kuma dalilin da zai sa har a ce 'yan Nijar su je a birnin Yamai su yi zanga-zanga, suna tsinuwa, suna ɓaci na fitar arziki ga shugaban ƙasan Bola Tinubu. Domin Bola Tinubu abin gani da bature ke cewa institution, presidency institution ce. Gobe ana iya wayewar gari ba Tinubu ba ne. Idan an nakasa, an lalata wannan shugabancin nashi, mu 'yan Najeriya ba mu passport ɗin da kake riƙe da shi, wanda kake takama za ka yi tare da shi a duk inda za ka je duniya, abin da aka rubuta ana roƙon ka ba a baka masauki ko a baka dama ta shiga ƙasar bisa ga roƙon da shugaban ƙasar ka, commander in chief ɗin kai. To ina ka wadakanta shugaban ƙasar ka, wannan passport ɗin ka bai da wani amfani. Shi shugaban ƙasar Tchiani ɗin na Niger mulkin soja ne. Soja, kamar yadda Nureni iya ba su Nureni Yusuf ya ce, kamar mahaukatan karnuka ne, mad dogs ne, ba su da wani tunanin da ya wuce abin da su suke ganin shi a daidai gare su. Wannan mutumin yana neman abokin mutuwa, saboda ya yi juyin mulki, duniya gaba ɗaya kusan ƙasashe ba su goyi baya ba. Kuma 'yan Nijar ɗin nan da ya yi ma su sun ce suna son shi, amma kuma sun ki tsaya su fahimci me ƙasa take. Idan yana rikici da Faransa, ba dole ba ne ya ari a ƙiyayya da mu. Mu hulɗar mu da Faransa, babu inda Faransa ta saba mana. Don haka babu dalilin da zai sa in ɗauki ƙiyayya da wani domin kana ƙiyayya da shi. Yin haka sakarci ne, yin haka rashin fahimta ne, yin haka rashin fa'ida ne. Amma in Faransa to za ta yi mana wani abu da muke gani yana da illa, mu 'yan ƙasa sai mu hito mu yi mata tsinuwa, mu nuna rashin yarda da sauransu. Amma ba Nijar wai ta zuga ba.
Ai kamar gwangwahar ya kason yayi kahin ta kai ga illar ta bayyana, ya zama cewa an karar da ku da sauransu.
Malam Nasiru, komi galihun amarya ba ta sa a wulaƙanta uwar gida in miji ya san ciwon kansa. Don haka ni abin da nake gani shine mu 'yan Najeriya muke da wannan matsala. Domin abu ne wanda ya kamata mu fahimta cewar ƙasar nan tamu ba mu da kamata.
Kana nufin bata shahe su ba kenan?
Ƙasar nan tamu babu da kamata. Sannan hulɗa tsakanin Nijar da Najeriya ba taɓa samun matsala ba. Tun inda aka yi to sai yanzu. Don me? Da shugaban ƙasar Nijar da na Najeriya dukkan su ba su nuna abin da ake nuni kana'a ba. Shi yasa ake ce maka ɗan arewa idan yana shugabanci yana da bambanci duk wani kabila ko wani ɗan kudanci a Najeriya. Saboda yanzu da ɗan arewa ne ba zai da ba. In ka kalla jiha takwas suke iyaka da jamhuriyar Nijar, kuma dukkan jiha takwas ɗin nan na musulmi ne, na arewa ne. Arewa kuma maso yamma kanta tana jiha biyar. In wannan abin za mu cutu daga hulɗar mu da Nijar da samun saɓani da Nijar. Mu 'yan arewa, arewa maso yamma mu muka yi, domin gidan ka an taɓa yi lokacin da bai cewa ya yi juyin mulki, ya kori jihohin Sokoto, Kebbi da sauransu, duk ya tura su Nijar. To idan Tchiani ɗin ya gane, da shi da Bola Ahmed Tinubu, mu arewa mu za mu yi cutuwa kuma matsalar mu za ta yi.
To daga ina kaka ganin matsalar take?
Matsalar tun daga lokacin matsalar ECOWAS, inda ƙasashen Mali da Burkina Faso da Nijar suka ce sun fita, wanda kuma aka yi rashin sa'a shi shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu shine shugaban ƙungiyar ECOWAS ɗin, wato ƙasashen yammacin Afirka. Idan da ECOWAS ta tsaya ta dubi lamarin nan, da Nijar da Mali da Burkina Faso ba su dalilin fita. Duk wani abin da zaka ana iya zama teburin shawara, saboda sulhu yana da muhimmanci, sulhu alheri ne. To amma suka yi karin tsayen ma'u, karin tsayen ma'u sun kai sun ce ba su yadda ba. Don haka sai suka maishe mu.
Su suwa kenan?
Su ƙasashen nan uku, Nijar, Mali da bari kai ga ƙarshe. A takunkumin da aka sa ka'ida ce, ba sabuwa ba ce. Wani takunkumin da aka sa da sai sun bi hanya. Ai wanda yake da kaza aljihu, da zarar kace mashi as, ya san da shi kake. Don haka wannan abin da suka yi bai dace ba.
Wato da to aka bayyana har mutanen su sun fara da wannan
amma da suka fita mutuwa gane da Allah tsaya malam. Wallahi akwai propaganda, akwai propaganda.
ai wasu abubuwa
Najeriya bata kace wutar Nijar ba, domin akwai wannan dangantaka fiye da shekara 30 tsakanin Najeriya, cewar ita jamhuriyar Nijar za ta amince Najeriya za ta yi katon mashigi na ruwa, wanda shine Riba Gagare, Riba Bunsuru, da abin da ya shafi Kalmalo, da ya shafi Bakalori har zuwa Kebbi. Ita kuma Najeriya za ta rinka bata wuta. Don haka ita Nijar ba za ta dace ruwan ba. Ya zama mu Najeriya muna iya noman rani, muna samun wannan ya fi shekara 30 ana da. Kuma yana gaya maka, iri na da ya aiki da sashen Hausa na gidan rediyon BBC, na yi aiki jamhuriyar Nijar a Tawa, na yi a Maraɗi, na yi zuwa ɗaukar rahoto, na yi zuwa hanya mai. Sannan duk manyan training ɗin da muke a Nijar muke, na san irin zamantakewar mu da Nijar da Najeriya. To amma yanzu a samu kuma wannan saɓani. Yanzu misali, ka je babbar kasuwar Sokoto, ka je kasuwar tsohuwar kasuwa.
Kashi 75 na duk masu kuɗin Sokoto, sana'a tsarin ruwan kuɗi dai 'yan Nijar ne, daga Zabarma sai waɗansu 'yan Nijar. Idan aka yi wannan, aka samu rashin sa'a, yau aka waye gari ana cin zarafin ɗan Najeriya a Nijar, in aka ce a yi a Najeriya ba za mu ji daɗi ba, don za su kwashe dukiyarsu, ƙarshen da kuma za mu wahala. Haka su kuma can. Don haka zamantakewa tsakaninmu.
Yanzu Honorable Yusuf Dingyadi, a wannan lokacin kai kana ganin takunkumin da an ka sa musu ya yi daidai kenan?
Idan Najeriya a yi hukunci a ECOWAS, yanzu misali, komi kusancin
barazana ta kai hari da
komi kusancin kwamishina da gwamna, in har gwamna ya ce duk kwamishina kada ya shigo ofis, to kowa bai shigowa. To haka in an yi hukunci, komi kusancin ka da mutum, sai dai ka lallaba ka ba shi dama ya gani domin mai sulhu. Wato an sa an tada jijiyoyin waya, bakuna sun kumfa akan abin da ana iya yin sulhu akan shi, musamman Najeriya da Nijar. To sai aka yi tasa wannan hasa wutar da ake yi ba komai ne, ba mu da ƙasar da muka mori zaman lahiya da ita da fahimta da dangantaka ta kirki tsakaninmu kamar Nijar. Babu ƙasar da ke cin moriya Afirka, ƙasashen Afirka, kamar da Nijar ke cin amfanin Najeriya. Ina gaya maka, kashi 75 bisa 80 na arzikin Nijar duk daga Najeriya ke.
Honorable Yusuf Dingyadi, maganar ga tana da faɗi, bari mu yi ƙoƙari mu takaita ta tunda akwai wasu abubuwa da nake so mu tattauna. Yanzu kana ganin akwai dama na kila waɗannan ƙasashen biyu masu alaƙa ta zumunta da addini su sake dawowa su ɗinke?
Akwai, idan har shugabanni, musamman sarakunan musulunci da kuma shugabanni, suna da shawa ta gaskiya. Waɗanda ke zuga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu suna ƙara nuna mai jamhuriyar Nijar ba ta da wani muhimmanci ko ba ta kai wani abu ba, to suna yin kuskure. Musamman ma waɗanda suke ganin cewar arewa ma ba wani abu ne ga shugaba Bola Ahmed Tinubu, ko ita ko ba ita ba, to wannan illa ce mai
Daga ƙarshe, kana ganin waɗannan maganganun da shi shugaban Nijar ya suna da buƙata a faɗaɗa bincike ko
Ai shi shugaban Nijar koma ya kamar ɗan wasan kwaikwayo.
Akwai buƙata.
Wato akwai wasu maganganu da yake kana shugaban ƙasa is unpresidential, wato bai dace a matsayin shugaban ƙasa kai su. Akwai wasu kalamai waɗanda na sirri waɗanda in za ka faɗe su a waje suna da haɗari. Yana da ministan watsa labarai, yana da kakaki, yana da masu, bai kamata wata magana ya fito ba har yana kallon shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu ya ce mai biri. Cin mutuncin, cin zarafin yayi yawa. Ya za ka kalli shugaban wata ƙasa, ƙasar da kuma kana cin moriyarta, ƙasar da kuma kashi 70 na ƙasar na yankin ƙasar ka sun dogara alaƙaiƙai kan wannan ƙasar, ka ce ma shugaban ƙasar ta biri? Ko bi lalacewar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ko bi ganin da muke mai ba ɗan arewa ba, ko bi ganin da muke mai a siyasa, kai ina ɗan PDP, yana ɗan APC, ƙarshen da 'yan Najeriya muke. Idan kai yadda ƙasar ka aka walakanta ta, aka walakanta ɗan ƙasar ka, ko kuma aka walakanta shugaban ƙasar ka, to kima darajar ka kamar magidanci ne. Duk yadda wani zai shigo cikin iyalin kai ci zarafin sai abu, wai kai a ba kai aka ba, wallahi kai aka ka gane. Don haka ni na ganin wannan abin da
Mu dawo magana jam'iyyar ku ta PDP.
Kamin mu sai mu magana kuma kan bayan da muka yi kan dattawan arewa da malamai.
Eh, Za mu zo nan, to mu fara da su.
Su malamai muna ganin kuskure ne malami kawai don ya ga abu ga social media, wani yaro wanda kila uwa ta bata ko ƙara yaye shi ba, ba ko ƙara ba shi nono ba, wai ya je ya yi posting, kai malami kawai ka shiga har da nuna kana kumfan baki, ko kuma malami ya hau mambari na juma'a, ko malamin coci ya hau majami'a shi ba ɗan siyasa dama yana faɗin ƙayyarki da sauransu. Akwai yadda za ka iya abu. Yanzu in ka dubi yadda malamanmu suka yi tsaye, suka yaudari jama'a a baya, suka kawo mana wannan gwamnati da addini na Muslim Muslim ticket, aka kare yanzu kuma suna kuka suna cewa ba a musu bayan da sauransu, ko wasu manufofi na gwamnati masu amfani.
Kana nufin sun koka da
Da yawansu mana suka koka. Ma'ana musulun su waɗannan malaman suka dawo, idan yau wani shugaban gwamna ko wani ya ɗauki policy ko suna ganin da ya kaza ma, sai ka ga sun shiga rediyo ko sun shiga kafar yaɗa labarai ta social media sauransu. Amma iya za ka ba su amana su je su raba, wallahi sai ka rena su. Za ka iya gane haka a wurin ɗaurin aure ko wajen lalura zanen suna, in an aje kuɗi aka ce ma wani gashi ka je ka raba. Manyan duk malaman nan mafi yawan su 'yan kasuwa ne, mafi yawan su tarkacen ba'u ne wurin sai da goruba.
Honorable Yusuf Dingyadi, ita kuma ƙungiyar dattawa ta Arewa.
Yawa, ita ƙungiyar da ta Arewa, mu muna ganin wasu daga cikin Dattijanmu na arewa suna
Wai su wane ne ma dattawan arewa? Ana ƙungiya ko kuma
Dattijan arewa sun haɗa da tsohon shugabannin ƙasa da ministocinmu da gwamnoninmu da waɗanda suka riƙa mukamin reps, senators, da duk waɗanda ma suke bisa waɗanda ke kallon bala'i. Yanzu misali, dubi yankin gabashin Sokoto. Tsakanin da Allah, ko miƙe ka da yankin gabashin Sokoto sai ka zubar da hawaye. Kullum sai an kashe, sai an ɗauka, kullum sai an yi ma mata fyaɗe, kullum sai an sace mutane.
Za su yi tun da suke da madafun iko.
Waɗannan na gwamnati A nan Sokoto mai girma gwamna ya ce in kuɗin Sokoto na ƙarewa ga sha'anin tsaro sai su me yasa kuɗin Sabon Birni ma da na ƙaramar hukumar mulki ta Goronyo da ƙaramar hukumar mulki ta Isa da ƙaramar hukumar mulki ta Wurin da Raba a ce ba a kashe kuɗin su ba wani sha'anin tsaro?
A wasu
Kamar yanzu misali, Kadiba yanzu Bello Turji, yadda ya zama yadda irin Bello Turji zai fito ya ba da Wa'adi na in ba a yi kaza ba zai yi kaza, a kasa magance abin, a kasa kama shi, a kasa ɗaukar mataki, har yanzu ya fara.
Ba ga shi samar da 'yan sa kai ba masu ƙoƙarin tabbatar da Wa'adi.
Shekaran jiya ina kan hanya tsakanin Mayanci zuwa gidan Kano, zuwa abin da ya kawo Kamawara, suka tare hanya ƙarfe 4, suka tare hanya ranar Juma'a, ranar da yake motoci suna wurgaya, masu tafiya, masu yawa, masu kasuwanci. Bayan haka da daddare kuma suka tare, sun ɗauki mutane da wannan lokaci, da daddare kuma sun ɗauka. Sannan duk wani abun daban ne bisa ga ƙauyuka. Kusan duk ƙauyukan da ke Zamfara a kudu da gabashi da yammacin Zamfara kullum cikin kwanan tashin hankali suke, balle na Sokoto. Ƙauye 47 na cikin jihar Sokoto, daga Sabon Birni har abin da kai ka Gudu, har abin da ya kai ka Isa, har abin da ya iyaka da Raba, har abin da ya kawo Duk cikin bala'i A, abin da za su iya yi, ma'ana tura ta kai bango.
Wato wannan duk me ya alaƙa ne da ƙungiyar su dattawa me za su yi tunda ba suke da madafun Su yi mi?
Su tashi tsaye, in ma ba su iya wani abu, su je su ga shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu, su kwashi gara.
Su nawa an ka
Sannan ka duba, shugaban kasa Bola Tinubu ya ba da ministan tsaro ƙarami da babba duka daga nan, ya ba da minista, ya ba da babban mai ba shawara akan sha'anin tsaro daga arewa. Shi ɗauka cewa ba daga arewa musu mulki, amma shi ke coordinating duk waɗannan abubuwa. Sannan muna da chief of defense staff, ɗan Kaduna ne, tashin Sokoto. Yanzu wannan bala'i da ya faru a ƙauyen da aka kai hari, ƙauyen Silame, yanzu da a ce maka kudu ne, da a ce maka wani yanki ne daga yankin Inyamurai, da bala'i da tashin hankali zai. Kaga shugaban ƙasa to, kaga mataimakin shugaban ƙasa to, kaga wani babban Shi ma chief of defense staff da ya to Saboda ba, wato ai gwamna ya je, kuma da gwamna ya je an sun ji daɗi, kuma sanadiyar zuwan gwamna kaga ai musu borehole, gashi kuma za a gina musu hanya.
Rashin tahowar su me yake? Me rashin tahowar su yake ne?
Inda shugaban ƙasa ko Ai rayuwarsu ai ba a ɗauki rayuwarsu, a ba a ɗauki rayuwarsu da muhimmanci ba, domin jaje da ya faru Tudun Biri, duk wani wanda kake ji tsiya ne a cikin gwamnati in banda shugaban ƙasa ya je Tudun Biri.
Wato rayuwar su kakka nuhi an kimanta da borehole.
Me yasa ba a yi mana ba? Ina sanatan mu na Sokoto Tsakiya? Me yasa bai yi magana ba? Me yasa bai tashi tsaye ya kawo ka? Ina dan majalisar da ke kula da wannan ƙananan hukumomi biyu? Ina dan majalisar jiha? Sannan shi ma kai ne gwamna ya kwashi tawaga ta wurin shugaban ƙasa. Wannan abin da aka yi bai dace ba, a ɗauki matakai. An yi Tudun Biri, kusan mutum 48 fa aka kashe tun lokacin da aka fara kai waɗannan hare-haren da ake ci ana kai kan kuskure. Da aka, Malam Nasiru, mu wa kan mu kiyamun laili fa, babu wanda ya da arewa sun arewa, babu wanda zai gyara arewa. Ba zai yiwa ka bar gidanka ko ɗakinka yana yoyo ka ce wani ya to gyara maka. Waɗannan shugabannin da ke takin duga juna da ba su damu ba, saboda suna tafiye tafiye ga jirage, ba su tafiya ga ƙasa, sannan kuma daga su sai matansu sai yan uwansu, da arzikin da ake samu a majalisa ko ake samu na gwamnati, ya kamata su waiga baya. Wallahi ranar da suka sauka bisa wannan kujerar, su tuna cewar Allah zai yi musu kamun kaza kuku domin rashin adalci da suka yi. Mutum ya ɗauki Alkur'ani ya ce ya rantse da Alkur'ani, rayuwa da dukiya da zaman lahiya na jama'a, Alhaji Nasiru, yana gare shi zai yi, kuma ya zo a yi abin nan ya kasa ma tsayawa ya fahimci hali da jama'a suke.
Wannan Yusuf Dingyadi, kusan yau muka waye gari da wata sanarwa cewa ɗaya daga cikin wanda aka gani 'ya'yan jam'iyyar ku ta PDP, wato Malam Ibrahim Shekarau, kusan za a iya cewa ya balle inda ya mayar da wata ƙungiya da suka assasa jam'iyya. Baka ganin wannan tasgaro ne sosai ga jam'iyyar ku ta PDP?
Wannan ba sabon abu bane. Ita PDP ai baka taba jin ta ce ta balle ba, sai dai wasu su fita ciki. Ai shi uba
Wai a lokacin da ta adawa a samu babban mutum irin Malam Ibrahim Shekarau.
ai yanzu yanzu muna 2025, muna shekara ta 2025, muna da shekara 2 a nan gaba kaɗan kafin zaɓen shugaban ƙasa. Don haka duk waɗannan abubuwa 2027 ne. Ni abin da ya damu na yanzu ba ɓallewar daga jam'iyyar da sauransu, sai da rayuka Ake da ɗaukar mataki. Idan mutum ya mutu, duk wani mataki da za ka ɗauka na rigakafi da wani gare shi. Sannan ba a tsimi cikin talauci, domin al'umma za su wahala. In ka kalli 'yan siyasar mu, sun fi mai da hankali akan yadda dukiya da kaya za su shigo. Ibrahim Shekarau yana cikin yanayi, yana cikin buƙata. Yanzu yana ganin kila wannan jam'iyyar zai iya tallata ta, ko ai kasuwanci ko ai menene. Duk mafiyansu haka ne, ba sa cikin gwamnati, sai su dawo a waje domin neman kasuwa, domin su tallata hajar su, domin kuma shi dan koli duk yadda ya so ya kambama hajarsa, to ba za ta iya burge wanda ke son sai ba, sai ya tashi sai.
Shi ma Garkuwar Sokoto ya ƙirƙiri wata ƙungiya da ke ƙoƙarin mara ma matasa baya. Shi ma baka ganin kamar sari
Shi Garkuwar Sokoto bai ce ya bar jam'iyyar PDP ba. Ƙungiyar da ya tsara ba ƙungiya ce da ya ce ta ɓalle ba, kamar yadda ka ce.
A cikin jam'iyyar PDP?
A'a, ba ƙungiya ba ce ta jam'iyyar PDP. Shi taron matasa ne ya ba shawara su haɗa kansu yadda za su iya tashi tsaye su a kansu yaƙi. Ko ba shi kaɗai ba, akwai wasu da yawa suna yi. To amma na shi tun da shi ya ɓulle yanzu, ya yi zagaye wurare kuma ya yi taro da mutane. Don haka har yanzu muna kallo mu ga zai ci gaba da zama a jam'iyya ko zai fita. Wannan ra'ayi ne nashi, amma mu dai a jam'iyyar PDP muna girmama shi a matsayin ɗaya daga cikin jigo, ɗan majalisar dattawa, ɗan majalisar zartarwa ne na BOT, kwamitin amintattu na BOT, memba ne na National Caucus, memba ne kuma na kwamitin ba da shawara na jam'iyya, advisory board.
wato
Don haka ba na tunanin Garkuwar Sokoto zai iya ɗaukar wani mataki ba tare da kai matsaya da makoma ga jama'arsa da abin da yake ganin zai iya ceto al'ummarsa. Wato Malam Nasa, duk abin nan ba akan siyasa ɗaya nake son a kalle shi ba. A kalle shi a matsayin mu na 'yan arewa, 'yan Najeriya musulmi da ke cikin wahala da ƙalubale, kuma ta mutanen mu ne ke ta wahala. Idan ba a tashi shugabannin nan ba su mai da hankali wajen ceto al'umma ba, ba jam'iyya ba, ko jam'iyyar da aka hada da aljanu aka kawo, ba za ta yi tasiri ga ciyar da al'umma gaba, domin jama'a sun gaji.
Honorable Yusuf Dingyadi, daga ƙarshe akwai abin da zaka rufe da shi?
Abin da zan roƙa shine shugabanni su ji tsoron Allah. Wannan bala'i da wannan wahalhalu kullum, waɗannan 'yan ta'adda, idan dai da gaske ne suna son su yaƙi 'yan ta'addan nan, idan da gaske ne suna son su yi maganin wannan matsala, don Allah don Annabi su fito su jawo kan matsalar nan. Sannan su kuma al'umma, musamman talaka, addu'ar Allah ta tsine da suke wa shugabanni haɗari gare ta. Sannan babu wani abin jin daɗi ga ɗan PDP don an kai hari jihar da gwamnan APC ke mulki. Babu wani abin jin daɗi ga ɗan APC don an kai hari jihar da gwamnan PDP ke mulki. Idan waɗannan 'yan banzan mutane suka tare hanya, ba ruwansu da Jambuzu, ba ruwansu da Dambuwa, ba ruwansu da Nasiru Bai, babu ruwansu da Yusuf Dingyadi. Su in sun gani kawai sun ga kaya. Don haka babu ruwansu da PDP ko APC. Ni abin da nake gani shine mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da roƙon Allah shi mana maganin wannan abu.
Masu sauraro, a nan abokin aiki lokaci ya mana halin nasa, kuma a nan za mu dakata. Godiya ta musamman Honorable Yusuf Dingyadi.
Na gode, Malam Nasiru.
A madadin dukkanin waɗanda suka yi ruwa suka yi tsaki har shirin zo muku, musamman Malam Aliyu Umar Dambuwa da ya ɗauke mu a bayan fage, da kuma shi ɗin har walayo da ya shirya muku shirin a rediyo, ni da ni jagoranci gabatar muku da shirin, Nasir Ibrahim Jambuzu, nake cewa masalam.